Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 7. Cikin shashsheka kuka ta ce, "Ƙarya yake yi yaya, budurwarsa ce wallahi, zina ma suke yi, na ji da kunne na." Ta ƙara shi tana fashewa da wani sabon kukan. Ahmad ya ja tsaki. "To uban wa ce miki da ke kaɗai zai zauna? Eh? Dan budurwarsa ce, me a ciki dan yayi waya da ita? Alhalin ma ba a gaban ki yayi waya ba. Ya ma mutunta ki, ya bar inda kike ya tafi wani gurin, amma kika bi shi. Kuma har ma jifan shi kike yi da kalmar zina. Tabbacin baki da hankali. To wallahi ki shiga hankalinki. Ki dakata da wannan shirman da kike yi tun wuri, dan ba zan ɗauki wannan iya shegen ba." Daga haka ya katse wayar. Ba da san lokacin da ta saki wayar a ƙasa ba ma, ta ɗora hannunta akai tana ƙoƙarin zunduma ihu, sai kuma ta sa hannu ta toshe bakinta. Fahad da ke laɓe yana sauraron duk wayar da suke yi, ya ja jikin shi ya koma ɗakinsa. Sosai yake jin tausayinta, amma ya fahimci idan ya yi mata laku-laku, kace-kace za ta yi masa, kuma ba za a taɓa samun maslaha ba. Bacci bai ɗauke shi ba sai da ya ji alamun ta yi bacci ita ma, duk da dai bai da tabbacin baccin ta yi, amma dai ya ji shiru. Gunjin kukan da take yi duk babu. A lokacin shi ma ya samu baccin ya ɗauke shi. Kiran sallah ne ya tashe shi. Yaushe rabon da ya tashi ya sallah asuba da kanshi, sai yau. Ya faɗa toilet ta yi alaula, ya fito ya wuce masallaci. Duk akan kunnen Nabila, domin ko so ɗaya bata rintsa ba. Tana jin fitarsa ita ma ta tashi ta yi alaula, ta zo ta gabatar da sallah a zaune, don san kafafunta sun gagara tsayuwa. Har ya dawo tana zaune a wurin. Tana jin sa ya zo ya taɓa ƙofar, alamun buɗewa zai yi. Bata motsa daga inda take ba har ya shigo. Ya ƙaraso inda take zaune ya duka yana kallon kumburarriyar fuskarta ta cikin ɗan hasken dim light ɗin da ke ɗakin. "Good morning, Mrs. Fahad," ya faɗi a hankali. Bata buɗe idanunta ba, kuma bata yi motsi a yadda take ba. Ita ma bata taɓa tsammanin rashin kunyar mijin nata ta kai rabin haka ba. Shi yanzu har ma yana da fuskar da zai zo ya yi mata magana. Ya san dama ba kula shi za ta yi ba, amma bai daddara ba, sai ya kai hannu ya shafa fuskarta. "Me ya samu fuskar ki ta kumbura haka? Allah ya sa dai ba kwana kika kina kuka ba, masoyiya." Wani tukuki da mugun tsanarsa da take ƙoƙarin dannewa tun daren jiya ne ta je ya taso mata, ya zo mata wuya ya yi mata wani irin tsaye kamar zai kashe ta. Cikin mugun fusata ta sa hannunta ta yarfe nasa da yake mata yawo da shi akan fuska. Ba ma ta son ko kallon fuskarsa, amma haka ta buɗe idanunta ta watsa masa mugun kallo, wanda yake hango tsanarsa ƙarara a cikinsu. "Idan ka kuma taɓa ni da wannan muguwar ƙazantar wadda ka gama tattaɓa karuwai da shi, Allah ya isa ban yafe ba." Ta yunƙura ta miƙe da nufin bar masa wajen, ta ji wani mugun juwa ya kwashe ta. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni tayo baya. Cikin zafin nama ya miƙe ya taro ta ta faɗo jikinsa gaba ɗaya. Cikin tashin hankali yake tattaɓa jikinta. "Me ya same ki? Nabila, me ke damun ki? Ba ki da lafiya ne? Ya salam, bari mu tafi asibiti." Ya ɗago ta yana gyara mata zaman hijab ɗinta. Gaba ɗaya ya gama ruɗewa. Ba ta yi aune ba ta ji ta gaba ɗayanta a jikinsa, ya rungume ta, ya yi waje da ita. A lokacin ta ji wani ƙarfi ya zo mata, wanda bata ma san tana da shi ba kwata-kwata. Ta takure ta dunƙule hannunta ta sakar masa wani irin mugun ƙulli a ƙirji. Da yake bai yi tsammani ba, sai dai ya ji abin daga sama. Ai kuwa ya ji shigar naushin na har tsakiyar ƙwaƙwalwarsa. Ba shiri ya sake ta gaba ɗaya, ta tafi ta faɗa kan kujerar falon. A lokacin ji take ko kan wuta ne gara ya sake ta ta faɗa, akan dai jikinta ya taɓa nasa. Sai da ya dafe gurin tsawon wasu mintuna, sannan ya ɗago ya kalle ta. Kallon tsantsar mamaki. Bakinsa yana motsi, amma ya gagara furta komai. Shi gaba ɗaya magani ya ta rikiɗe masa, ta zama wata aba daban, ba Nabilarsa ba. Wannan Nabila tasa mai tsananin hangen nesa. To su dama mata idan kishinsu ya motsa haukacewa suke kome. Ta miƙe tana kakkaɓe jikinta duk da babu datti ko ɗaya. Ta zo ta gabansa za ta wuce ya sa hannu ɗaya jawo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Cikin ɓacin rai yake dubanta. "Idan rai ya ɓaci hankali ke dawo da shi inda yake, Nabila. Kar kishi ya rufe miki ido ki manta da ilimin addininki. Kar kishi ya sa ki ce za ki fara tunanin samun lasisin wulaƙanta ni. Ni mijinki ne ba yaronki ba. Oke?" Ta gyaɗa masa kanta bayan ta yunƙura ta tashi daga jikinsa. "Na fahimta. Na fahimta ƙwarai da gaske, Fahad. Na fahimce ka yadda ya kamata. Kai mijina ne wanda daga jiya da daddare zuwa yanzu na yi nadamar kasancewar ka miji a gare ni ban san adadinsa ba. Kuma ba zan taɓa fasa nadama ba har zuwa ƙarshen numfashina. A yanzu haka ji nake ban taɓa tsanar wata halitta a rayuwa sama da kai ba, Fahad. Ka yaudare ni, ka ci amanata. Na baka yadda 100%. Ka yi min butulci. Me ka rasa a wurina da zaka fita kana bin karuwai, Fahad? Duk soyayya da kake faɗa kana min ashe iyakar fata baki ta tsaya? Me ka nema a wajena ka rasa? Me ne maka haka da zafi da ka zaɓi ka saka min da wannan sakayyar?
Ni soyayya da yadda fa kawai na baka. Amma za ka yi min wannan butulcin? Ka fita wajena kana zina? Zina fa, Fahad! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya miƙe ya kamo kafaɗinta ganin tana niyyar faɗuwa. Ita kuma ta fara kici-kicin ƙwacewa, amma ta kasa, domin ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Dan Allah Nabila, ki nutsi ki saurare ni. Ni fa ba mazinaci ba ne. Wallahi ban taɓa aikata zina ba, ki yadda da ni. Ke ce kika yi maganganu na mummunan fahimta. Ki nutsi, kar ki jawo kanki wata larurar, Nabila. Babu abin da ya sauya dangane da matsayin da kike da shi a zuciyata ko guda ɗaya. Dan Allah ki nutsu, kar ki jawo kanki wata matsalar, kin ji. Ke ce kaɗai zuciyata take so, matata. Kuma ke ma shaida ce akan hakan. Tunda har na tura kowa na zaɓe ki. Wallahi ke kaɗai zuciyata take so. Ina so zuciyarki ta aminta da haka. Lura da ya cewa maganganun nasa ma san ba sa tasiri a kanta, ya sa ya kuma jawo ta a hankali ya haɗa ta da jikinsa. Ba ta yi musu ba kamar yadda ya tsammani, sai ma sakin jikin nata da ta yi gaba ɗaya, ta saki wani siririn kuka. Sai ya ja ta ya rungume ta sosai a jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Sai da ya bata ta yi mai isarta, sannan ya ja ta suka ƙarasa kujera ya zauna da ita, ya kuma rungume ta a jikinsa. Kusan mintuna 5 suna a haka, tana kuka a hankali. Bai hana ta ba har ta yi shiru don kanta. Ta koma sauke numfashi a hankali. Ya ɗago fuskar ta wacce ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye, ya yi kisan ɗin leɓenta da goshinta. Nabila, ke ce kaɗai a zuciyar Fahad. Bayan ita babu wacce Fahad zai iya buɗewa zuciyarsa har abada. Ita kaɗai ya zaɓa ta zama abokiyar rayuwarsa. Tattara numfashinsa cikin rawan murya. Amma kuma kake bin wasu matan a waje? Da kunne na fa na ji ka kana hirar soyayya, Fahad. Har ma da irin kalmomin da tsakaninka da matarka ne kaɗai kake da lasisin tattauna su. Amma na ji kana tattauna su da wata a waje. Ni ban taɓa zaton haka daga gare ka ba, Fahad. Ban taɓa zata ba. Ta kuma rushiya da kuka tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Ya kuma riƙo ta da sauri. Wallahi Nabila, ban taɓa zina ba, ki yadda da ni mana. Ba zan taɓa ƙara yadda da kai ba, Fahad. Domin da kunne na ji kana faɗa wata cewar yawunta ya fi zuma zaƙi. Ranar da ka aure ta ranar ne zaka tabbatar da cewa ka yi aure. Yanzu Fahad, ko da ma auren kake so ka yi, ya kamata kake faɗa mata wannan kalma? Mutunci kake siya min a wurinta ko wulaƙanci da tozarci? Ka faɗa min wace ce ita? Ta faɗi tana kallon cikin idanunsa. Ya limse idanunsa ya buɗe. Dan Allah ki bar magana nan, Nabila. Kin ga baki da lafiya. Ki bari ki warware tukunna. Da sauri ta tara numfashinsa. Ni lafiya ta kalau, babu inda yake min ciwo illa zuciyata. Kuma rashin faɗa min wace ce wannan tsinanniyar finan shine zai ƙarasa tarwatsa min zuciyar tawa. So just tell me who is she? Wace ce ita? Ka faɗa min kawai. Ya dafe kanshi. Shikenan, shikenan, kwantar da hankalinki. Wace ce wannan finan? Ni kawai ka gaya min. Da kuma katse shi cikin ɗaga murya. Kwastoma ta ce, kuma tsohuwar budurwata. Ta ɗago ta kalle shi. Oh, ashe ma kun daɗe kuna watsewar ku ban sani ba. Ashe kun daɗe kuna shan miyan juna kana lallatse ta. To in ka san ita kake so, me yasa baka aure ta ba ka aure ni? Saboda kawai ka samun ciwon zuciya? Ta faɗi wani ɗaci yana taso mata tun daga ƙasan maƙogaranta. Saboda ke nake so ba ita ba. Da ke nake so in yi rayuwa ba da ita ba. Don Allah ki yi haƙuri ki bar wannan magana, Nabila. Wallahi ni ba son ta nake ba. Ita ce ta liƙe min. Na rasa yadda zan in yakice ta ne a rayuwata. Ta miƙe. Shikenan. Duk ranar da ka shirya yakice ta sai ka dawo mu yi magana. Ta juya da sauri ta wuce ɗakinsa. Ta bar shi nan zaune a wurin, shi kuma ya bi ta da kallo. Karima. Bata isa gida da red ba, sai da ta tsaya wani babban shago da suke sai da duk abin da ya shafi kayan ƙwari, ta sai maganin ɓera. Ta naɗe shi sosai a cikin leda, sannan ta ƙudindine shi ta cusa shi a cikin 'yar ƙaramar purse ɗinta. Lokacin da ta isa ana ta kiraye-kirayen sallar magariba, don haka a gurguje ta sallami mai Napep ɗin ta shiga gida. Malam Ahmadu ne kaɗai a tsakar gidan yana alaula. Tana ganin shugaban ta yi wani irin yankewa ya faɗi. Rabon da ta haɗu da shi tun shekaran jiya da yamma. Cikin rawar bakin da shi ya rasa ma na menene, ta ce, "Sannu da gida, malam." Wallahi jikin nawa ne har yau babu daɗi. Shi ne fa na ce gara in tafi asibiti. Abin da ya jima bai ji daga gare ta ba ne, magana da shi cikin salama. Da haka sai ya ɗan ɗago kansa ya kalle ta kaɗan, sai kuma ya kau da kansa ba tare da ya ce mata komai ba. Har ya kammala alaular tasa tana tsaye a wurin tana ta satar kallonsa. Sai da ya zo gifta ta zai wuce sannan ya kuma kallonta. To Allah ya sawaƙe. Daga haka ya wuce ya barta a wurin. Ta bi shi da kallo har ya fice, sannan ta ja jikinta ta ƙarasa ɗaki. A nan ta iske Ummu tana sallah, ita ma sai ta kwaɓe hijabinta ta fita, ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar Ummu ta yi mata ya jiki, Sannan ta gabatar mata da abincinta. Ta dubi Ummu jikinta da a sanye. Ta ce, bakina babu daɗi Ummu Sulaim. Ajiye abincin nan, wataƙila zuwa anjima in ci. Bata matsa ba, sai ta maida abincin tukunya ta rufe. Ta tashi za ta fita ta tsaye da ita. Kin tuƙa malam tuwonsa dai ko? Ummu ta ce, na tuƙa, miyar ce ma bata ƙarasa ba. Ita ma yanzu zan kaɗa in na fita. Karima ta ce, to shikenan, idan za ki kai masa abincin ki min magana. Ta amsa da to, sannan ta wuce tsakar gida, inda take jin maganganun Habibu da Malam Amadu. Kusa da Habibu ta zauna kan tabarma ta ce, yaya, yau dai gaba ɗaya ka ɓoye. Shigo ya Aliyu uku yana neman ka baka dawo ba. Gashi ya ce wayarka a kashe. Aliyu abokin Habibu ne, wanda gidansa yake jikin gidan Malam Amadu. Mahaifinsa Malam Sani mutumin kirki ne sosai, kuma yana da rufin asiri. A hakan yakan taimaki Malam Amadu da 'yan kuɗaɗe, sai dai yau da gobe ta wuce wasa. Makotaka ce kawai ta haɗa su, amma sai 'ya'yansa Habibu da Aliyu suka ƙara ƙulla alaƙa a tsakaninsu, domin su ɗin akwai shaƙuwa da soyayya sosai a junansu. Sannan wurin koyon aikinsa na gyaran wuta ko in ce injiniyarin ma ɗaya ne. Wasu lokuta ma Habibu a gidan Malam Sani yake kwana a ɗakin Aliyu. Ƙanwa Samariya ita ma ƙawa ce ga Ummu Sulaim, amma ita da yake ba maƙociyar son shiga mutane ba ce, ya sa ƙawancen nasu bai kai kamar na Aliyu da Habibu ba. Amma da yake ajinsu ɗaya a Islamiyya, dolenta suke ƙawancen. Habibu ya ce, wallahi wayar tawa ce ta faɗa ruwa, shine na buɗe ta na shanya. Sai da na da yanzu muka haɗu da shi a masallaci. Wani aiki ne oganmu ya samu na kamfani, kuma ni da Aliyu aka zaɓa za a yi aikin da mu. Kuma da alama akwai samu a aikin insha Allah, tunda na kamfani ne. Shi ne fa Ali aka ruɗe, an ji kuɗi. Do suka yi dariya. Malam Ahmad ya ce, a to masha Allah, Allah ya taimaka ya sa a dace. Ummu ta washe baki. Ya in dai ka samu kuɗi sai ka cika min alƙawarin a baya da ka taɓa mun. Ya yi dariya, insha Allah zan baki. Ki min addu'a Allah ya sa ciniki ya faɗa kawai hajiya. Malam Ahmad shi ma dariya yake, ya ce yanda antinki take son kwalliya, haka ke ma kike so Ummu Sulaim. Shi ne kaɗai abin da kika gado daga halayyar Karima. Allah ya sa ki samu miji da zai kular min da ke ummuna. Ya ta siya miki kayan ƙyale-ƙyale kina yin kwalliyarki. Ummu ta matso kusa da shi ta riƙo hannunsa tana dariya. Eh wallahi baba, ka yi min addu'an auri miji ɗan gaye wanda zai ke siya min abayoyi masu kyau da kuma kayan kwalliya. Sai kuma ta yi shiru. To kai ma baba da kana siya anti irin waɗannan dogayen rigunan na zamani masu kyau? Malam Ahmadu ya yi murmushi. Karima ‘yar gayu ce sosai da gaske Ummu, dan da abinta ma na same ta. Amma da bana siya mata kayan da za ta yi gayan ai ba za ta yi ba. Duk yadda ta kai ga sanyi kuwa. Duk da bani da wadata, amma ni mutum ne mai zuciyar nema kamar Habibuna. Ban yadda in jira wani ya bani ba koya nake da shi. Ba alfahari ba, ni mutum ne da kusan cikin dukkanin sa'annina, na yi zarra wajen kula da iyali. Sai da ta kai cikin abokai ana min izgili da sunan mijin hajiya, domin ni duk tattalina da nemana akan iyalina ne. Sai suka ga ya duka da kansu, su ma da suka yi shiru suna kallonsa. Ga mamakinsu, sanda ya ɗago sai suka ga hawaye. Bai ba su damar magana ba ya ci gaba. Mahaifina shine kaɗai a raye a lokacin. Mahaifiyarmu ta rasu a lokacin ina wurin almajiranci. Mahaifina na gado gurin zafin nema, domin bai taɓa zama yana jiran wani ya bashi ba. Bai gaza ba har lokacin da ƙarfinsa ya ƙare. A lokacin da ciwo ya kwantar da shi saboda aikin ƙarfin da ya ci jikinsa. A lokacin ya Habibu ya same ni har gida, domin ya yi ta aiko saƙo akan zo in same shi wajen kashi 3 ban je ba. Wanda hakan kuma duk sharrin Karima ne. Dan duk lokacin da ne niyya zuwa, sai ta shagwargwabe min ta nuna ba ta da lafiya. Ni kuma sai in zama na ina lallaɓa ta, don ba na son duk wani abu da zai taɓa min lafiyarta. Don haka sai ganin shi ne kawai. Dama kuma mu biyun ne kaɗai muka rage cikin haihuwa 5 da mahaifiyar mu tai. A tsakar gida ya same mu muna wanke-wanke. Ni ke wankewa, Karima tana ɗaurewa tana kife su a kwando. A lokacin tana da cikinka. Ina tsammanin watanni 5 zuwa 6 ne. Irin tarbar da ta saba yi wa duk wani wanda ya shafe ni idan ya zo gidan, irinsa ta masa a lokacin. Ni kuma ban taɓa jin haushi ba ko da sau ɗaya. Gani nake ma da gaske zuwa suke don su takura mata, tunda ba ta so. Shi ma bai kula ta ba, don ba ta ita yake ba. Ya Habibu yana da zafi sosai, san baya ɗaukar raini ko wurin wane ne. Sak irin halayen mai sunansa. Ya faɗi yana kallon Habibu da ɗan murmushi, da iya kasa leɓensa. Su ma sai suka kasa maida masa martanin murmushin. Ya ci gaba. Ya Habibu yana sona sosai, musamman da ya ga cewa ni ne kaɗai ɗan uwansa shaƙiƙi da yake kallo. Sannan Allah bai bashi haihuwa ba tsawon shekarun da ya aure. Bai ko kalli inda Karima ke zaune tana gaida shi cikin yatsuna ba, Ya ce da ni, same ni a waje yanzun nan, sauri nake yi. Ya fice abinsa ya bar mu. Na tsame hannuna daga ruwan na miƙe, Karima ta shagwabe fuska. Ni dai gaskiya kar ka daɗe, don wallahi ciki na kukan yunwa yake. Kuma ni ba zan ci abinci ba sai ka zo. Na lakaci hancinta na ce ba zan daɗe ba, ko magana na da tsayi zan taƙaita, sai in zo in baki abincin ko? Ta gyaɗa kai tana min murmushi. Magana ce zo min da ita kan mahaifinmu. Sai suka ga hawaye ya sako masa a hankali akan fuskarsa. Bai share ba ya ci gaba. Mahaifina yana kwance babu lafiya, amma ni ban sani ba, sai a lokacin yake faɗa min. Ya Habibu ya ce jikinsa babu daɗi, kuma dai kaga matarsa ita ma tsufa ya kama ta, ba za ta iya kula da shi ba. Shi yasa na yanke shawarar mu ɗauko shi mu dawo da shi gidanka, tunda kaga gidanka ne, ni kuma gidana haya nake. Mu kula da shi sosai kafin mu ga yadda Allah zai yi kuma. Take na turɓune fuska. Gidana kuma ya Habibu, ai gidana babu ɗaki. Ɗaki ɗaya ne ya saura, kuma Karima ce take ‘yan ajiye-ajiyenta a ciki. Amma dai zan yi shawara da ita, sai in je da za a yi ta kwashe kayan daga cikin ɗakin. A lokacin na gaya Habibu ya min wani irin mugun kallo, wanda a yanzu duk lokacin da na tuna wannan kallon, sai in ga kamar a lokacin yake min shi. Sai na yi kukan baƙin cikin hasarar rayuwata nake samun sauƙi. Ko da na zo ma Karima da magana kuka kawai ta saka min. Ni kuma sai na ruɗe na ta rarrashinta. A raina ina jin haushin yaya Habibu ma gaba ɗaya. Sai da ta yi kukanta ya ishe ta, ni kuma ban huta ba ko so ɗaya ina ta aikin rarrashi. Sannan cikin murya kuka ta ce ni dai gaskiya ka sake ni in koma gidanmu, kowa ma ya huta, tunda dai ba a so na. Ta ya ma za a ce za a kamo wasu tsofaffi cikin gidana in zauna da su? Ya zan yi da su? Kai kuma har kana amincewa ya dawo da su ɗin. Ni dai a sake ni kawai. Ganin haka ne saurin faɗin ni fa ba wai na amince ba ne Karima. Kawai na ce masa zan tuntuɓe ki ne in ji. In kina so su dawo sai su dawo ɗin. Ba ma ƙarasa ba ta katse ni. To ni ba na so. Na ce to shikenan an gama gimbiya. Babu wani wanda zai dawo gidan nan da zama, mu biyu za mu yi zaman mu kafin yaron mu ya zo ko? Ta gyaɗa min kai tana murmushi. Daga haka muka ɗauki magana dawowar su gidanmu muka watsar. Kwana biyu bayan nan, yaya Habibu ya kuma dawowa. Ni a lokacin ma har na manta da magana. Kai tsaye na faɗa masa cewa Karima bata amince ba gaskiya. Don haka sai zamansa a gidan da suke kawai, mu sai mu riƙa zuwa muna duba su. A lokacin yaya Habibu ya yi shiru, sai kuma na ga ya kalle ni da wasu irin rikitattun idanuwa. Ya ce ka bi duniya a hankali Ahmad. Ka sani shi ɗanyen kasko baya taɓa kai ruwa ban ɗaki. Ya juya ya bar ni a tsaye. So ɗaya na je na duba mahaifina, bayan sati 2 na ji saƙon mutuwarsa. Haka aka masa sutura aka miƙa sa makwancinsa. Tsakanin rasuwarsa da yaya Habibu wata 2 ne kaɗai. Babu ciwo babu komai, an kwanta da shi aka tashi babu shi. A ranar kuma Allah ya sauƙi Karima lafiya, ta haife ka. Wannan shine dalilin da ya sa ka ci sunan yayana, wanda shi ma Karima sai da ta yi daru sosai akan wannan sunan. Sai dai babu yadda za ta yi, tunda sai da aka raɗa sunan sannan na faɗa mata, don na san dama ba za ta so ba. Mahaifina da yayana mai tsananin ƙaunata sun rasu ba tare da sun ji daɗin ko kobo daga abin da nake samu ba a lokacin. Yaya Habibu ya tafi da tsananin fushi na a tattare da shi. Duk da mahaifinmu bai taɓa furta komai a gare ni ba, amma na san shi ma akwai abubuwa da yawa a zuciyarsa game da ni. Daga ƙarshe da duniya ta gane da ni gaskiya, kuma na fahimci wannan karin magana da yayana ya faɗa min, ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki. Sai na ta istighfari, ina sadaka ina neman yafiyar Ubangiji. Habibu ya ce Allah ya musu rahama. Suka amsa da amin. Jin baba ya yi shiru ya sa Habibu ya ce dama akwai tambayar da nake son na maka baba. Tun da daɗewa fa, amma na kasa. Malam Ahmad ya gyara zamansa. Tambaye ni duk abin da kake son sani Habibu. Kar ka damu. Habibu ya ɗan muskuta yana tauna magana akan harshensa saboda nauyinta. Amma sai ya dake. Baba akan irin zaman ku da anti ne. Da kai da ita, duka kun faɗa mana cewa auren soyayya kuka yi kai da ita. Sannan a wannan labari na kama, mun ƙara tabbatar da hakan. Amma yanayin zaman ku na yanzu, san bai kama da cewar kun taɓa kallon juna da fuskar soyayya a rayuwarku ba. Malam Ahmadu ya wani murmushin wanda ya to masa tare da wasu manyan abubuwa a cikin zuciyarsa. Ya kalli Habibu ya girgiza kansa a hankali. Soyayya ce mai ƙarfin gaske tsakanina da mahaifiyarku Habibu. Kafin aurenmu har zuwa bayan aurenmu. Kamar yadda na faɗa muku, a cikin abokai hashaƙiyanci ake min da sunan mijin Hajiya. Ƙawayenta da matan abokaina kuma suna ce mata ‘yar gatan miji. Kuma tabbas hakan ne, domin Karima ‘yar gatan miji ce, don kamar bawanta haka nake. Ina yi mata wani irin so ne a lokacin, domin kallonta nake a matsayin duka dangina. Gani nake ta fiye min kowa nawa. Na ba ta dukkanin yardata da amanata kuma ta riƙe.
Domin ita ma duka rayuwarta ta sadaukar da ita ne a gare ni. Tana kula da ni kamar yadda uwa za ta kula da ɗanta. A lokaci ɗaya komai ya rushe ya lalace a tsakaninmu. A lokacin da na faɗa mata cewar zan yi aure. Daga wannan lokacin kamar an ɗauko ta Kariman ne an kawo min gida an ɗauke min tawa. Da farko na yi tunanin cewa abin zai wuce, amma har tsawon wani lokaci abin ya gagara wucewa. Na yi lallashin, na yi ban haƙuri, amma ina? Hatta kayan da na yi mata na faɗar kishiya, wuta ta cinna musu gaba ɗaya ta ƙona su. Zaman watanni 6 kawai muka yi da Halima amaryata, auren ya mutu. Domin har gidan da na ajiye ta Karima take binta ita da ƙawayenta, su yi mata shegen duka. Iyayen Halima suka nemi in sakar musu ya. Babu yadda na iya, haka na rabu da ita. Duk da cewa ina son zama da ita. Ina son Halima, don akwai ta da haƙuri da yakana. Kai jama'a, lallai Malam Ahmadu ka ga rayuwa a hannun Karimatu. Au, babu damar ka ƙara aure? Kuma fa akwai mata da yawa irin haka. Ni kaina na san wata. Haka suke zama kamar mahaukata, su ta jakanci da dabbanci, yanda ka san ba su taɓa zuwa makaranta an koyar da su tarbiyya ba. Haka za su dage su fito su fito na fito da Allah. Yo fito na fito da Allah mana. Ya ce namiji ya ƙara aure kin ce bai isa ba. Kin bi mace har gidansu kin ci mutuncinta da danginsu. Kin nuna gaba ɗaya baki da tarbiyya baki da mafaɗi, ba a isa a ce miki bari ba. Wani lokacin idan aka yi dace da samun mijin mai sanyi wanda ba abin da yake taɓukawa, dama matar ta riga ta fi ƙarfin shi. Haka za a yi ta cin zarafin 'ya'yan mutane. Yanzu dai me amfanin wannan? Karima ta bi mace har gidansu ta je ta ci mutuncinta ta ji mata ciwo har da tara ƙawaye. To wallahi akwai irinsu da yawa. Ku ƙari rawa kan da kankan ba a duniya. Kuna nan wutar Allah tana nan tana jiran ku. Au, ashe fa labari ake karanta na zata mambarin wa'azi na hau. To, duk dai da wannan cin zarafi bai isa Karimatu ba, yanzu tana so kuma sai ta hallaka Malam Ahmadu. Shin koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.